Sun ga ana zuwa a kai ki wajen koyon kwalliya, ki koyi kwalliyar kuma ki je a sako ki.
Kwalliya yau me wani ki je koyon kwalliya? Ki zo ki san ilimin ƙyale kwalliyar nan, in kika san ilimin harshe. Yadda za ki rangada wasu maganganu ki gaya wa mijinki. In ya tafi ya nufi ƙofar gida, da ƙofa zai yi karo saboda murna, bai san me yake faɗa ba. Ki rangada.
Yau kai kai a karamaka lawo kai tashar nan ta yi alhamdulillah a labbai in masha Allah.
Salamu alaikum.
Ya ne?
Bandiru, bandiru.
Kalle kake tun ɗazu. Mun ka zo ka ɓata mana lokaci muna ta.
Ku yi haƙuri. Shirin nan nake so na ƙarasa gani na ruƙiya.
Ame.
A wannan tasha Aminu Kano TV.
Ka ji tasha tasha.
Tasa mota ko kuma
Yau ga mai da
Ina fa tashan mota, tasha wacce zaka kalli abin addini a cikin To gidan talabijin ka ganta Aminu Kano TV, ka gani?
Gidan talabijin zaka ce mu.
A YouTube, a YouTube, a YouTube Ne.
Ruqiya ake gashi. Ka taba jin aljani ya magana? To ka gani a Aminu Kano TV, ka gani, ka gani, ka ga yana ga kaji.
Gaskiya ne.
Kun ji ko?
Bandari.
Na.
Allah mu ma bari masu wayan mu caji.
Eh.
Sai mun shiga Aminu Kano TV mun danna subscribe, mun danna ƙararrawa, mu ma mu dinga kallo.
Sosai ma kuwa. Aminu aka ce, Aminu Kano aka ce, ba Damaturu ba.
Yau eh, Aminu Kano TV.
Kar ka je
Amina Kano.
A ba Amina ba, Aminu Kano TV.
ko? Ba jihar ku ba da Allah.
Ba jihar ku ba.
Kano, Aminu Kano.
Eh, Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Ko?
Mun gane.
Alhamdulillah. To na gode. Yanzu ga ni nan zan to bari a ƙarasa.
Ok, mu tafi?
Eh, ku duka.
To shi kenan. To Allah da Allah ki gama kallon Aminu Aminu TV nan.
Ai Aminu Kano TV tasha ce mai saka abubuwa na azantarwa da nishaɗantarwa.
Ai kaga Aminu Kano TV faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa.
Ƙayatarwa.
Ba noma za a yi siki.
Bayan ruƙiya haddafa magunguna idan kana so misali kana jin ciwon baya nan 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 sai ya baka a cikin
Wannan bai raba.
Kuma sai ki kwala mana baya ka.
To ai misali Misali.
misali yake.
Misali a yi da nuna da hannu ba sai a duke mutum ba.
Auto to misali idan kana neman magani ba su sha ko wasu magunguna ko ya za yi gidanka kana ganin mutum huɗu, shida, bakwai, takwas a ciki, to in ka shiga Aminu Kano TV akwai abin da zai gaya maka ka ga yayi amfani kuma ka amfana a cikinsa.
Akwai waraka kenan.
Sosai a Aminu Kano TV.
To shi kenan, ki gama kallo mu je mu dawo.
Yanzu mu To shi kenan. Yanzu mu je ya abin nan.
A ba da mu.
To masu kallon mu, Aminu Kano TV ita ce taku, ita ce tamu, ni dai ita ce tawa. Aminu Kano TV ban ga kamar ta ba.
Babu kamar shi.
Ban taba ganin an sa rukiya a wata tasha ba sai a wannan tashar Aminu Kano TV.
Babu kamar ta dai,
Aminu Kano TV tawa ce. Taku ce.
Aminu Kano TV babu kamar shi.
Babu kamar sa, babu kamar ta dai, ba si ba.
Ban Ban namiji bane.
Babu kamar ta. Eh.
Ok, babu kamanta.
Eh, barkamu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai suna Mata Suna Suka Tara. Shirin da hukumar gidan Rediyon Express Gaskiya Dokin Ƙarfi mai yada shirye-shiryen takan mita 90.3 a zangon FM take ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe tare da malamin namu. Malam, to masu saurare fa suna tare da mu.
To, sunana Hafiz Muhammad Abdullahi ko Hafiz Muhammad, ko in ce Hafizu Shuwaki ko Hafiz Muhammad Mai Soro.
To, Malam Hafizu Muhammad Mai Soro.
Na'am.
Muna magana ne akan mata.
To na'am.
Al'umma da yawa sukan ce mata suna suka tara.
Na'am.
Shin matan nan da aka ce suna suka tara, akwai macen da bata kai wata macen ba ne?
Sosai kuwa. Yo ina suka zama equal. Equal ake cewa ko ne?
Eh.
Ai malam, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Suna mata gaba ɗaya suna suka tara, sunansu mata. Amma daban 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 suke.
Cirka shi.
A komai daban. In ka ɗauki yanayin halayya daban, yanayin fata daban, yanayin ruwan jikinsu daban, yanayin mu'amala aure daban, yanayin nutsuwa daban, yanayin ɗabi'unsu daban. Sannan kuma wato mazan su ma daban-daban. Kowace mace ana buƙatar inda za a yi abu da ilimi ya zama ta gane irin kalan mijin da zai daidai da ita, ko kuma kai namiji ka gane irin kalar matar da za ta yi daidai da kai. In kuka yi aure, an ta saki ba saki.
To.
Ba saki.
Kenan mutum yana iya samun ilimin da zai iya gane matar da ta cancanta ya aura?
Zai iya, amma kamar yadda nake ta faɗa, mu Hausawa an gine mu da wata kunya wadda ba mu san waye ya zo da ita ba. Ba dai addini ne ya zo da kunya ba. Ilimi na ka san ilimin yadda za ka yi zamantakewa aure. Duk mun bar shi, mun kunya muke ji. Mun koma muna bin wasu hanyoyi daban, muna koya a inda kuma bai dace ba. Wanda kuma mu muna da ilimin, musulmai suna da ilimin, malamai suna da ilimin, wanda sun koyar za a fa'idantu. Kuma mutanen su dan Allah ba sa buƙatar su sani.
A suna buƙatar sani mana, tunda dai mafi akasari sun ga ana zuwa a kai ki wajen koyon kwalliya, ki koyi kwalliyar kuma ki je a sako ki.
Kwalliya, yau me wani ki je koyon kwalliya? Ki zo ki san ilimin, ƙyale kwalliyar nan, in kika san ilimin harshe, yadda za ki rangada wasu maganganu ki gaya wa mijinki, in ya tafi ya nufi ƙofar gida, da ƙofa zai yi karo saboda murna, bai san me yake faɗa ba. Ki rangada masa, ki faranta masa ran da a ranar ba zai iya cin abinci ba. Duk abin da zai ɗauko ya ji ya ƙoshi. In kika san wannan, ba magana wata kwalliya. Amma kwalliya tana da kyau dai ku riƙa yi, amma dai idan baki san fa yanayin kalan mijinki ba, baki san irin ɗabi'an mijinki ba, baki san me ya fi so ba, baki san abin da baya so ba, to fa ba kwalliya ba. Menene fa kwalliya ne?
To ai dama dai kwalliya ce sai girki kawai.
To ko girki kika iya da problem.
To.
Eh, to matan kamar da ka faɗa kala kala ne.
To malam.
To tunda bari mu shiga wani ɓangare. Akwai imratun mustaslima. Imratun mustaslima. Akwai imratun qasiyatun. Akwai imratun rumanasiya.
To.
Akwai imra'atun muhibbatun lil kalamil jari. Muhibbatun lil kalam. Kaga a nan muna da mustaslima, muna da kasiya, muna da romanisiya, muna da muhibbatun lil kalam. To waɗannan a iya nan zaka tabbatar da mata suna suka tara.
Suka tara. Haka ne.
A iya nan ga kala huɗu mun ɗauko, wanda kafin mu ɗauko wasu kuma, akwai wadda macen da za ka ganta ita an sa ta tana da wadatuwa da kaɗan. Kamar ya wadatuwa da kaɗan. Duk abin da ka bata ba za ta ce maka dan me ba. Ba za ta ce maka yayi kaɗan ko yawa ba, za ta cancana ta ga yadda za ta gudanar da abu da shi. To idan mace ce mai irin wannan halin, kun san su da yawa. To kai namiji akwai irin yanayin da za ka yi mu'amala da ita.
To.
Ba wai za ka yi mu'amala da ita ba in kana da mata biyu misali, wannan duk abin da ka kawo mata za ta karɓa, za ta cancana. Waccan kuma kana zuwa za ta ma lissafi. Ba balancing za ka yi musu na ɓangaren Ba za ka daidaita su ba.
Ba za ka daidaita su ba. Na gane.
Wannan akwai yanayin yadda ake mu'amala da ita. Waccan ma akwai yadda ake mu'amala da ita. Wannan muƙaddarta, duk da ban zo kan bayanin ba tunda na fara. Wannan wadda in ka bata za ta ce ba komai. Tana buƙatar ka zama kana gaya mata gaskiya. Ɗabi'arta tana buƙatar ta ji gaskiya a bakin wanda da yake kusa da ita. In dai mace ta zama mai tawalu'u ne, mutawadi'a, zaujatun mutawadi'a, kamar macen da take ba ta da girman kai, ba ta da nuna abubuwa, ga ta ta isa, isasshiya ce ita, amma kuma ba za ta riƙa nuna kaza ba. Kuma wataƙila ma iyayenta masu kuɗi ne, amma ba za ta riƙa nuna ma kuɗin ba. Za ta riƙa kawo ma rayuwa ita talakawa, ita kaza, kawai ita abin yana burge ta. To ko kai talaka ne, akwai abubuwan da ya kamata kai mata, ka gaya mata mu'amalar da za ka yi mata, za ku zauna lafiya lau, za ku haɗu ba rigima. Waye ma zai zo ya ma ya ce wai ya sasanta ku? Ai ba za ku yi ba. Ka gaya mata haka, na farko shine gaya mata gaskiya. Na biyu, riƙa shawartar ta akan duk abin da za ka yi. Kar ta gani kawai sai dai ka kawo mata kaza, a'a, ya kike gani akan abin da ya shafi kaza? Mu yi ko kar mu yi? Eh to ayi, to in ta ce ayi sai ayi. To mu tsaya nan, kuma za mu dawo. Akwai matar da kuma ita, ai ita ananiya ce. Idan an ce ananiya, komai nata ne.
To.
Ita kawai gani take gidan naka ma nata ne. Motar da kake hawa ko baka aure ta ba nata ne. Ban kuɗin anko, za mu je gidan fati waje kaza, wance ta haihu, wance kaza, ban kaza, ban kaza. Ita ma akwai yadda ake yin mu'amala da ita. Saboda in an yi auren a zauna, tunda galibi irin waɗannan idan an yi aure sai a rabu. Saboda me za a rabu? Saboda ka koya mata wani abu wanda kai ba za ka iya ba. To mu koma karatunmu na baya, mustaslima. Akwai kasiya, akwai rumanisiya, akwai muhibba lil kalam. Waɗannan a fannin zamantakewar aure kenan.
To.
To wacce za mu yi bayani a kanta?
Malam, ai ɗaya bayan ɗaya, mu fara da ita ta farko kenan.
Ta farko? Mustaslima. Abin da ake nufi da mustaslima shine matar da wato ita gaba ɗaya ba ta da ra'ayi.
To, kamar ya kenan?
Ita kawai in ka ce gabas, gabas. Ko da gini ne a gabas ɗin sai dai ta tunkushe shi kawai. Ba za ta yi tunani da ƙwaƙwalwarta ta gano, a to ya kamata ni ma in ɗan ƙara wa abu kaza armashi ko in ƙara wa kaza armashi. Ita ɗabi'a ta haka take. In ka ce zauna nan, in ta zauna ba za ta tashi ba. To mai irin wannan ɗabi'ar ke a mata, bari in gaya muku gaskiya, maza ba sa son irin wannan ɗabi'ar. Galibinsu ba sa buƙata. Ba wai ladabi ba ne ba ki ce wai ai duk abin da yake so nake yi. A'a. Ai yana buƙatar ki sa ƙwaƙwalwarki ki taimake shi a abubuwa. Tunda ɗan adam Allah ya ba shi baiwa da yawa. Hatta a fannin zamantakewa aure. Galibi irinsu an fi sakinsu.
To me yasa?
Saboda ba sa taɓuka komai a wajen saduwa ta zamantakewar aure.
Na gane.
Dalili, ai an ce at-talaqu yabda'u min al-firashi. Duk sakin auren da kaga an yi, a kaso 100, kaso 80 a shimfiɗa aure ake ɓatawa.
To.
Inda kaga an yi sakin aure, galibinsa an samu matsalar rashin iya mu'amala ta aure. Ba a san ya za a tarairayi miji ba ko ba a san ya za a tarairayi mace ba. Da ana da wannan ilimin za a magance wannan, musamman mu a ƙasar Hausa. Macen da misali in ka zo za ka yi mu'amala aure da ita mustaslima, kawai in ta kwanta ta yi sharɓar, ta mimmiƙe, sai dai ka gama abin da za ka gama, ko magana ba za ta yi ma ba. Ko sannu wata ba za ta ce ma komai ba, kawai ita ba ruwanta. Ba an ta miƙe yadda ka san gawa, da ita da mai bacci duk ɗaya ne. Shi kuma zai gama abin da zai ya gama ya tashi, to galibi ransa bai ji daɗi ba.
To.
Ya kamata ke mace mai kallo ko mai ji, in dai kina ɗaya daga cikin irin wannan ɗabi'ar, to ki daina, ki canza. Namiji ba kai tsaye ba ne zai gaya miki gaskiyar abin da ke ransa.
To.
Yana jin daɗi, baya jin daɗi, yana son abin da kike yi, baya so, ba zai gaya miki ba. Kamar yadda kuma matan na sani da yawa a mu'amala ta aure ba kwa jin daɗin abin da ake yi, amma kuma kun kasa gaya wa mazajen naku. Amma akwai yanzu wadda ta shekara 10 tun da take, ta haihu haihuwa bakwai, ba ta taɓa jin wani daɗi da ake cewa akwai daɗi, kamar yadda Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka ɗanɗana zumar matarka, matarka ta ɗanɗana zumarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana a samu daɗi, a ji daɗi. Malam, aure in dai an yi an sadu za a ji daɗi kamar yadda Manzon Allah ya yi bayani. To akwai wadda ita wannan daɗin gaba ɗaya ba ta taɓa ji ba. Ba ta san
Kuma ma kalau take?
To, abubuwa da dama zai iya faruwa. Na farko, ta auri mijin da wanda bai daidai da ita ba. Wataƙila akwai matar da tana da mahaifa babba. Ta je ta auri mijin da shi kuma mazantakarsa, gabansa ƙarami ne. Ita kuma inda za su yi mu'amala aure ba za su taɓa samun jin daɗin zamantakewar auren ba. Ai ba za su ji komai ba. To ba jaraba zan koyar ba, amma dai bari in shiru. Wataƙila gaba in ƙara maganar. Amma akwai kalar alamomin da ake ganewa na namiji idan ya zama yana da jarumi ne shi.
Yanzu bari in ba da wata sata amsa guda ɗaya.